Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce.
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shiri ne da ke bawa 'yan siyasa tare da 'yan kasuwa tare da sauran jagororin al'umma domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu da shirye-shiryensu a ma'aikatansu daban-daban da kungiyoyi da dai sauransu. Hakanan shirin siyasar mu a yau bai ta'allaka kawai akan siyasa ba, ya ta'allaka akan komai da komai da duk abin da yake faruwa, musamman manya-manyan ababen da suke ta faruwa a Najeriya, wanda muka kawo muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da dai sauransu. Hakanan kuma mukan tsallaka ƙasashen ƙetare mu jiyo wainar da wato tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a ƙasashen duniya. Idan lokaci ya yi kuma mukan tsallaka mu dawo gida Najeriya mu kuma duba wasu ababe da suke ta faruwa a yanzu da muke zaune a cikin wannan ɗaki na shirye-shiryenmu. Daga bisani mu ba ku dama mu buɗe muku layi domin shigo a cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da irin ababen da muka tattauna. Amma dai idan za ke tattaunawa ake bayyana ababen da muka tattauna a kansu ba tare da shigo mana da wasu bakin al'amura ba. A yau dai kun san ababe da yawa da suke ta faruwa, inda a yau za mu tattauna ne dangane da nazari akan hauhawan farashin kayayyaki tare da wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato a kasuwa da kuma kungiyoyi wato a 'yan arewa, wato ƙungiyar 'yan kasuwan 'yan arewa mazauna nan birnin tarayya Abuja tare da shugabansu Alhaji Adamu Hassan, wanda yake shine shugaban wannan ƙungiya a nan birnin tarayya Abuja. Amma kafin mu shiga cikin shirin tsundum, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin sai daura da ce mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, muna tare da Alhaji Adamu Hassan wanda yake shine shugaban ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya mazauna birnin tarayya Abuja tare da wasu wato a kungiyoyi, amma dai kun san sunayen da dama Wala Allah idan muka zo shi zai iya maimaitawa da kansa. Alhaji Adamu, barka da shigowa cikin shirin.
Sannun ka da Alhaji Abdul Fattah.
To alhamdulillah, ka san sunan naka da yawa, amma dai wasu kallon su ji daga gare ka.
Sunana Alhaji Adamu Hassan Ibrahim.
Na'am.
Shugaba na 'yan kasuwan arewacin Najeriya mazaunan birnin tarayya Abuja da kewaye, wato Arewa Traders Association.
Na'am, to alhamdulillah. A raka daɗe, a jiya wato a Najeriya ta waye gari da cewar hauhawan farashin kayayyaki ya yi tashin goron zabi. Me yake faruwa?
To, abin da yake faruwa, kamar yadda kullum ku 'yan jaridu da masana na tattalin arziki da masu fashin baki sukan yi fashin bakin su, amma mu kuma namu a kwatan mu na ɓangaren mu 'yan kasuwa kuma akwai mahangan da muke hanga.
Na'am.
Duk da cewa su wayancan kasuwar karatunsa suka yi a takarda, mu kuma karatu ne wanda yake na A zahiri, aikace.
A zahiri. Na'am.
Idan ka ce farashin kaya ya hau, to ba ma farashin kaya kaɗai ba, kowane irin rayuwa ma ya hawa-hawa.
Na'am.
Idan aka dawo farashin kayayyaki a kasuwanni, to za mu iya mu kasafta su kashi uku.
Na'am.
Kashi na farko akwai abin da ake kira raw material, wadda kayayyaki ne wanda ake yin abubuwa da shi, kuma dole sai an je ƙasar waje a siyo shi a kawo shi.
Na'am.
Musamman abin da ya shafi dukan wani abin da bamu da shi a nan kasa. To wannan shi kwacokon ya ta'allaka ne akan abin da ya shafi farko maganan dalan nan yadda take shooting, ma'ana take harbawa a kowane lokaci. Yanzu maganan da ake yi, dala ta haura naira 800.
To.
To kaga duk wani dan kasuwa canjawa yake yi. Sannan kuma na biyu, maganar tsadar jiragen hawa daga nan zuwa ƙasar wajen ba kamar da ba ne. Shi ma ta hau. Sannan wasu ƙasashe, ba ma Najeriya kaɗai ba, irin wanda suke ko ina tattalin arzikin ya shafe su. So abubuwa yanzu ka je hotel da za ka zauna da transport da za ka shiga a ƙasar wajen, shi ma ba kamar yanzu, ba kamar da ba ne. Kaga kwanan nan aka buɗe China, mutane sun fara shigowa tun daga pandemic na COVID-19, tun daga alif dubu biyu da ashirin Ko 19 ma zan ce.
Da sha tara. Na'am.
Zuwa yanzu, ko 'yan kwanan nan ne, bai wuce wata ɗaya biyu wannan da aka buɗe ma 'yan Najeriya suke samun daman shiga ƙasar China. To in ka duba irin wannan, dole ne za a samu hawa-hawan farashin kaya zai hau sakamakon dala da za mu canja mu tafi, da kuma yanayin tsadar hotel da tsadar jirgin sama, da yanayin can kuma yadda za a yi lodin kayan a zo da shi, shi ma din ya lullunka.
Na'am.
Da kwantena ɗaya tana iya samun kasa da naira miliyan 5 za ka iya kawo 40 foot container.
Na'am.
Amma yanzu 40 foot container, banda kuɗin da shipping ma can, kusan dala 10,000, 5,000, 7,000, 8,000. To sannan kuma kuɗin da za ka zo kai clearance a nan kuma shi ma tana haurawa sama da naira miliyan 10.
Wai.
To banda kuɗin kayan kawai, ga shi wannan abun shi ma ya kawo ta'azzarar kayayyakin da za mu sayar da su a nan. Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma akwai abin da muke da su a nan kasa wanda yake mu ne muke kera su, mu ne muke yin su a nan gida.
Na'am.
To wannan shi kuma ya ta'allaka ne akan har ila yau maganar siyan kayayyaki da za a siyo daga wajen, sannan kuma da kuma injina da za su yi mana aiki a nan.
Za su sarrafa su.
saboda za su sarrafa su. To injin ɗin nan, sakamakon wutan lantarkin nan, shi ma farashinsa ya hau ba kamar da ba, kuma kwanan nan ma suna magana cewa za su sake karawa. So kaga shi ma ya jawo mana wato hawa-hawa farashin abun. Sannan diesel da ake amfani da shi, shi ma ka san dai ga halin da ake ciki a Najeriya sakamakon janye tallafin mai da aka yi, abubuwan sun abu na yau gashi muka wayi gari muna samun labarin man fetur da ake sayan shi 500 da wani abu, yanzu yana ƙoƙarin ya kai 600 da wani abu. To irin wannan abubuwa duka su ma suna daga cikin abun ummul haba'isi da ya sa kayan za su ɗan taso, kamar misali irin kwano, rodi, katako da sauran abubuwa da muke su, siminti da sauran abubuwan da muke yin su a nan gida.
Na'am.
Sannan a dawo kuma maganar abin da ya shafi commodities irin non-food items da kuma food din abinci, harkar abincin duka shi ma ya ta'allaka yanzu muna cikin damuna ne.
Na'am. Na'am.
Abubuwa amfanin gona wancan mun cinye, kuma wannan kuma gashi yanzu sabon ba su riga sun shigo kasuwa ba. To duk sanda aka zo wannan season, wannan yanayi, To abubuwan za su ɗan yi hawo tashin goron zabi. Yanzu kuɗin masara a kasuwa ya haura 40,000, kuɗin gero, kuɗin dawa, duk wannan sun haura, wake, shinkafa da sauran abubuwa duka. Yanzu farashin in ka ji shi a kasuwa, sakamakon wasu yankunan da ba su samu sun yi noma bayan da ya kamata, musamman yankuna da ake samun abinci mai yawa kamar irin jihar Niger, kamar jihar Katsina, jihar Zamfara, Sokoto, Borno da Kaduna da yankin wasu gurare, musamman guraren da muke da masu noman, masu kayan noman abincin da yawa. Sai ga wannan guraren rashin noman ya sa an samu demand din ya karu, wato bukatun ya karu da yawa. To duk sanda buƙata ya karu, to kaya kuma za su yi karanci a kasuwa. Idan kaya ko suka yi karanci kuma, dole za su yi tsada kuma. Domin competition ake, kowa yana ƙoƙarin ya yaga ya saya. So kaga Alhaji Abdul Fattah, yanzu idan muka duba abubuwa guda uku da na lissafa, wanne ne mai sauƙi a ciki? Kowanne ba mai sauƙi.
Lalle kan Babu sauƙi a ciki.
To kaga kuma kullum shi dan kasuwa shi katanga ne gajere wanda ake da daɗin sallakawa. Sai ga kullum abin da ya tashi sai ana hangan mu 'yan kasuwa mu muke da sawwalawa. Mu ma kanmu 'yan Najeriya ne ko muna son saukin nan gaskiya tsakanin Allah.
Kwarai da gaske. Na'am, to baya ga cire tallafin man fetur, zuwa yau ya iya cewa kasuwanci ya koma baya ne ko ya yi ƙasa ne ko an samu wato bunƙasan harkan kasuwanci?
Gaskiya albil hakika muna jinjina ma shi shugaban kasa, Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, irin ƙoƙarin da yake ga ya farfado da wato tattalin arzikin Najeriya. Sakamakon wannan ne da ya janye tallafin man fetur, da yawa membobinmu, mutane da yawa wato suna da yaƙini akan gwamnatin da kuma suna da hope akan wannan gwamnatin. Shi sa za ga korafe-korafen bai yi yawa da yawa ba.
Lalle kan ba ma samu mutane su ta zanga-zanga ko Allah wadai ba.
Ba samu mutane sun yi korafe-korafe da kuma Allah wadai ba, saboda muna da hope. Na farko mun roƙi Allah madaukin sarki ya zaban mana mafi alkhairi shugaba wanda zai tausaya mana, kuma Allah ya zaban mana shi. Kaga zale za mu sa ido akan abin da Allah ya ba mu. Sannan fatan mu da fatan alkhairi da muke da shi a kansa shine shi masani ne na tattalin arziki gwargwadon hali. So da ya janye tallafin man nan, ba mu yi korafi da yawa ba, saboda mun san abubuwa ne da dadewa ma ya kamata a ce an yi shi, kuma mutane da yawa suna tunanin za a cire shi sai a ji tsoro a daina, sai a cire shi sai a zo a ji tsoro. Ba na manta tun lokacin Yar'adua da sauransu ana ta maganan fuel subsidy tun lokacin Obasanjo. To ana na ana na ana na ba a cire ba. To abin kullun bashin yana karuwa akan mu, kullun bashin yana karuwa. Shi ya zo kawai rana ɗaya sai ya ce kawai a cire, duk da wahalan da za mu sha gara mu sha wahalan yanzu da ƙasar za ta durkushe. To kaga tallafin da aka cire, gaskiyar magana mu 'yan kasuwa yanzu muna jin jiki sosai, sakamakon dama 'yan kasuwan sun kasu kashi uku ne. Kashi na farko daily consumption, mutane ne wanda idan ba su fito yau ba, ba za su iya cin abincin ranan nan ba. Kaga wannan talaka ne sosai wanda abin tausayi ne. To wani za ga kuɗin mota da zai biyo daga angonsa ya shigo inda kasuwa yake bai da shi, sakamakon nan ya zo na kwana 2 3 bai fito kasuwa ba.
Subhana.
Wani kuma dan jarinsa yana nan miliyan din shi ɗaya 500,000, 700,000 yana da shi. Idan season irin wannan ya daɗe ana tafiya, sai ya ga shi ma zai iya samu durkushewa.
Subhana.
Sannan kuma akwai manyan 'yan kasuwa wadda Allah ya ba su arziki mai yawa, wadda da kaɗan kamar jifar jikin giwa ne, inda za ka daki mage da sanda, idan ka daki giwa ai ba ko ba ma ji shi ba.
Lalle dai kam.
Saboda halittan ba ɗaya ba ne. Haka arzikin ba ɗaya ba ne, yadda wancan yake jin jiki da yake wayo wayo, kaga wani babban shi ba jikin zai ji ba, amma shi ma kanshi zai shafe shi in an ɗauki lokaci mai yawa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka maganar kasuwa gaskiya tun daga aka cire tallafin mai, kwastomomin ma sun ragu. Ba kowa ba ne zai shigo kasuwa saboda buƙatar wani abu kaɗan ya shigo. Da ka san mutum zai iya siyo abu ƙwaya ɗaya da niyan ya siyo abu ƙwaya ɗayan nan zai shigo kasuwa, kuma Allah zai sa addu'ar wani ya shafa, sai ga wani abu kuma na buƙata biyu uku, sai ya ga ya yi sha'awarsa ya siya ya tafi.
Na'am, maimakon ya shiga kasuwa da niyan sayan abu ɗaya, sai ya ga wani abu kuma ya burge shi.
Niyan sayan abu ɗaya, sai ya ga abu biyu uku sai ya burge shi sai ya siya. Da haka kasuwa yake. To yanzu kuma gaba ɗaya kasuwar ba ma shigo ce ake ba yadda ya kamata.
Kasancewar shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ya fito daga gidan kasuwanci, kuma kasuwancin na an yi mahaifiyarsa ta shahara harkan kasuwanci Iyaloja da Lagos.
Menene tsammanin ku ko 'yan kasuwa daga yin zaɓen nan zuwa yanzu? Ya menene burin ku da kuma abin da kuke tsammani na samun harkan haɓaka kasuwanci, kasancewar ga ɗan uwanku ɗan kasuwa ya samu shugabancin ƙasar nan?
Alhamdulillah, mun yi tarurruka kamar kai sai shaida ne a kafin wannan lokacin. Kasan ni na yi jagoranci 'yan kasuwan Arewa gaba ɗaya a wannan tafiya ta siyasan 2023, musamman ƙungiyar mu ta Arewa Trade Association. Mun yi wani support din shi wadda shi ma ya halarci taro da muka yi, kuma ya zo mun rubuta masa bukatunmu, musamman abin da ya shafi ɓangaren 'yan kasuwa, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, harkar nema mana jari irin wanda ake bayarwa intervention na CBN, ya samu mana gidaje masu saukin farashi, a giggina mana rumfuna, kuma a samu mana yadda za a samu wakilci daga shi ɓangaren kasuwancin ta wurin shi direct da sauransu, da abubuwa da bukatunmu kusan guda tara muka rubuta masa. Hope ɗinmu akan Asiwaju Bola Mai Tinubu da mataimakinsa Senator Kashim Shettima, dukkanin su 'yan kasuwa ne. Shi ma Kashim Shettima baban shi dan kasuwa, shi ma din ya yi aiki a banki kusan shekara 20, ya san tarau sisi yadda zai zama. Sannan shi ma Asiwaju Bola Mai Tinubu shi ma mutum ne mai ƙoƙari inda ya san harkar kasuwanci. Da muka zo ma muna gaya masa halinmu da muke ciki a lokacin da taron da muka yi a last a Women Development Center, ya mana alkawari cewa kar ku damu, wannan abin da kuka rubuta duka yana kan hanya, yana kan hanya. Kar ku damu, idan Allah ya ba mu karagar mulki mun samu shugabancin nan, duk matsalolin nan naku za mu zo na. To kaga muna da yaƙini a kansa. Kuma shi fa kar ka manta shi masanin lissafi ne. Kuma ya fito ne daga gidan kasuwancin ne. Ya san abin harkar ciwon kasuwanci. Sai dai matsalar da muke da shi yanzu, mutanen da suke kewaye da shi, Allah sa dai mutane ne wanda za su rinka tuna masa alkawarkan da ya yi da kuma irin gwagwarmaya da mutane suka yi, musamman irinmu da muke ba mu da bakin da za mu kai gare shi kai tsaye, ko kuma babu da access, da yanzu an shiga gidan gwamnati, ba kowa ba ne zai tunkare shi, ba kowa ba ne zai same shi ya ji maganarsa kai tsaye.
da yawa 'yan
To kaga idan Allah ya sa akwai mutane na kusa da shi wanda za su rinka tuna masa akwai fa 'yan kasuwa sun nuna maka ƙauna, sun nuna maka soyayya, ka tuna da su fa suna da matsaloli da yawa a ƙasar nan, musamman mu da muke na 'yan kasuwan arewacin Najeriya.
Na'am, to Alhaji Adamu, mu dawo ɓangaren abin shafi tallafi. Lokacin da aka shiga wato abin da shafi annobar cutar corona wanda ka fara magana sa zuwa babin misali, an ita gwamnatin tarayya ta fito da shirye-shirye da kuma tsare-tsare da kuma kayan tallafi iri-iri wanda ta raba shi domin rage wa mutane da daɗe. Ita ma wannan gwamnati ta kawo wani, wato ta ce za ta karɓo naira biliyan 500 domin raban tallafi na naira 8,000 ga 'yan Najeriya magidanta mutum miliyan 12. Shin akwai wani tsari ko na tuntuɓa da aka fara tuntuɓan 'yan kasuwa, kasancewar akwai masu ƙananan jari wanda tun lokacin corona na akwai 'yan kasuwan da na sani sun durƙushe har yanzu ba su farfaɗo ba saboda ba wani tallafi, babu wani taimako da ya isa gare su?
Wallahi Mala Abdul Fatai, idan za a bi tsarin wancan gwamnati da ta wuce, to mu za a daɗe ba za mu saurari, ba za mu fahimci komai ba. Saboda wancan gwamnati da ta wuce na ƙarƙashin intervention na CBN da aka fitar har ya zuwa NIRSAL Microfinance da sauransu, mun yi apply ma 'yan kasuwanmu dubbanni, kowace jiha alal akalla a samu kamar mutum 5,000 a 'yan kasuwanmu. Wallahi ina gaya maka mutum 500 ba su samu ba.
Hasbunallah.
Mun tabi, mun tabi, mun tabi, ba mu samu ba. Kuma irin Trader Money da irin su abin irin su COVID-19 loan, irin su COVID-19 non-interest, su AGSMEIS da su irin youth and empowerment da sauran abubuwa da suka fita da N-Power da sauransu duka. Dan Allah ka ɗauki kyamara ɗinka ka shiga kasuwan sai ka bi layi layi, ka tambaye suwa suka samu wannan tallafin, ka ji labari. Mu har fa ƙarshe hasali ma fada aka haɗa mu da membobinmu, suna cewa fa sun yi apply kawai, mu muka karɓi kuɗin nan mun cinye.
Lalle na san lokacin.
A to mutane fa da BVN number ɗinka, da account number ɗinka, da email address ɗinka, da telephone number ɗinka, da sunanka, da komai an karɓa, an yi downloading din shi zuwa direct za a tura maka kuɗin. Kuma yanzu ba a tura ba, sai ga shugaba shine ya karɓa kuɗin.
Ina to.
Ta ina? Saboda haka muna Allah, Allah, Allah mai jin kukan bayinsa. Wannan gwamnatin Asiwaju Bola Mai Tinubu mai sauraron talakawa, idan suka zo raba wannan kuɗin, Ina fata za su tuntubi ire-iren kungiyoyinmu da muka wahala tare da su. Ire-iren kungiyoyinmu da muka yi musu gwagwarmaya, muka kashe kuɗinmu, muka kashe lokacinmu, muka kashe energy din jikinmu, muka kashe abubuwa duk da alfarmanmu, muka zo muka dukufa da mu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da abokan arzikinmu da kwastomominmu, muka ce mu zabi wannan gwamnati, idan Allah ya kawo su za su taimake mu.
Kwarai da gaske.
Saboda haka insha Allah wannan miliyan 500 da aka Biliyan 500 da aka fitar, Allah sa kar a yi wa wasu kamar irin yadda aka yi wancan.
500.
A karkata shi a hannun 'yan siyasa ya koma hannun aljihun wasu wanda 'yan kasuwa sai su tashi da tutan babu, kura da shan bugu, gardi da ansan kuɗi.
Lalle dai.
To kaga kar ya faru wannan. Dalilin haka dai muke ta roƙon su, amma a yanzu dai kam ba wanda ya tuntube mu, amma tunda muna da masu gida, insha Allah ta'ala muna ganin idan dai lokacin da za a fara boosting wannan kuɗin, kila za a ce ina wayannan 'yan kasuwan nan da suka wahala tare da mu, ku kawo sunayen comprehensive list na membobinku, mu dan taimaka musu, mu dan tallafa musu, su ma su ji romon wannan abin da suka zaba da kuma romon wannan demokradiyya da ake ciki.
Alhaji Adamu, akwai matsaloli da dama da suka da baibaye abin da ya shafi kasuwannin cikin birnin tarayya Abuja, tare da abin da ya shafi wato shugabanci da wasu ababe dangane da abin da ya shafi wato alaka ita wato hukumar da take lura da sanya ido akan kasuwanni da kuma shugabancin kungiyoyi na 'yan kasuwa. Amma yana ga kafin mu shiga ga wannan, kafin ka ansa wannan tambaya, bari mu je hutun da za mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jin da tattaunawa take tare da wato Alhaji Adamu wato Hassan Ibrahim, wanda yake shine shugaban 'yan kasuwan arewacin Najeriya mazauna birnin tarayya Abuja. Kun ji irin matsalolin da kuka tattauna, musamman ma ganin cewar a irin matsalolin da ake ta samu da hauhawan farashin kayayyaki da abubuwa dai ga sanan ga can. Yanzu idan muka je mutar lokaci muka dawo, za mu faɗa kan tambayan waɗannan matsalolin da ake samu na shugabanci tare da hukumomi masu sanya wato ido akan kasuwannin birnin tarayya Abuja, da irin kukan da 'yan kasuwan su mazauna birnin tarayya Abuja suke dangane da harajoji da wasu ababe makamantansu, wani hoɓɓasawa ake ta domin ganin cewa an magance waɗannan matsalolin. Kafin mu kai ga ansa wannan tambaya din, bari mu je mu numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin kafin zuwa hutun rabin lokaci, kun jin da tattaunawa namu take kasancewa tare da Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, wanda yake shine shugaban 'yan kasuwan arewacin Najeriya mazauna nan birnin tarayya Abuja. Kun dai ji, a yanzu kuma shirin zai daura. A ranka da barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To alhamdulillahi, akwai ababe da dama da yake ta faruwa a ɓangaren shugabancin kasuwa na nan wato birnin tarayya Abuja, musamman da hukumomi masu sanya ido akan wannan kasuwa, wanda ta kai ga jiya ƙungiyar kuta 'yan kasuwa arewacin Najeriya mazauna birnin tarayya Abuja sun kira taron manema labarai. Masu kai wa masu kallo bayani me ya faru.
To abin da ya faru, kusan zan ce ta samu asali ne lokacin da shi tsohon minista Malam Muhammadu Musa Bello muka ga raka shi wani kasuwa da ake ce UTC Petty Traders. To a nan akwai wasu gine-gine da aka yi a ƙarƙashin wannan shugabanci na Abuja Market Management Limited.
Masu lura da kasuwannin birnin tarayya
Da muka je a gabanmu sai ya tambaye shi shugaban akan wannan project kamar miliyan nawa ne, sai ya ga masa adadin miliyoyin. Daga nan sai ya fishe ce ai wannan rail corridor ne, wato hanyar dogon jirgi ne, Wanda shugaban kasa ya ba da approval, amma rashin kuɗi ya sa ba samu an yi ba. To kuma kun zo kun sayar da shi wannan gurin kuɗi masu yawa haka. To lokacin da gwamnati tana buƙatar wurin nan, gaga mutane kuma za su yi tsaron Allah tsine, ya za ka sa ni damuwa, ya za ka yi min kaza? Sai ya fishi a gabanmu, sai ya dakatar da shi wannan shugaba wanda ake kiransa MD na Abuja Market Management, Abubakar Usman Faruku. Ya dakatar da shi a aiki cewa a mai da shi human resource. So ana nan cikin takarda da aka bashi, ya aka yi, ya aka yi, ana nan ana bibiya nan, ana bibiya can, har minista ya zo ya tafi. Da ya zo ya tafi, sai muka samu labari shi Abubakar Usman Faruk ya tafi kotu. Sai wancan Laraba sai muka samu labarin cewa court ya bashi oda cewa an yi judging cewa ya dawo kan kujerarsa.
Mukarimin sanada.
Kuma kar ka manta, tun tahiyarsa nan gurin nan ministan bai sanya wani a matsayin MD a wurin ba, sai dai kawai acting acting.
A gurbinsa
So wanda aka yi a gabanmu lokacin da ya dakatar da shi, akwai wani wanda ya kiransa Injiniya Uzaibat. To shi ne wanda yake bin shi, sai ya ce to shi ya karɓi a Matsayin riko.
a matsayin riko.
So shi ma ya zo ya ritaya. Da ya zo ya ritaya, sai akwai kuma wani somebody, Injiniya Muhammad Yakubu Abbas. Sai shi kuma ya karɓe shi. So shi duka muna yin, Injiniya Uzaiba shi ma ya kawo nashi tsare-tsaren, alhamdulillah, ba yabo ba fallasa, mun bi shi. Sannan shi Abbas na yanzu shi ma ya zo, muna aiki, har ma muka fahimci cewa fa akwai ma wata alaka tsakanin wannan kamfanin da 'yan kasuwa. Mukan kai masa kukanmu, ya saurare mu, mu ma ya zo ya tuntube mu, me damuwan ku na 'yan kasuwa. Haka muna dan jin daɗin mu. Sai kawai kwastam ranar Laraba sai kotu ta ba da umarni cewa shi tsohon MD wancan ya dawo kan kujerarsa.
Shi Abubakar Faruk.
Abubakar Usman Faruk. To aka yi ta hayaniya a ofisinsa ranar, kuma ya zo da ƙarfin to da 'yan sanda da sauransu, kawai haka ya zo ya shigo ofisin. Muka samu clip na bidiyo da yake yawo a gari, sai muka samu labarin cewa ga abin da ya faru. A'a, me yake faruwa haka ne? Sai aka ce ai an dawo da shi a matsayinsa, court ne ya bashi judgment cewa gashi nan, court ya bashi judgment, gashi nan shine shugaba. So mu a matsayinmu na 'yan kasuwa, tunda muka ga wannan clip na bidiyo a ofis din sama aka yi hayaniya, wani ba za su yadda ba, ya yi shekara 13, shekara sha kaza, suna ta hayaniya.
Na'am, ba su yadda ba.
Ba su yadda ba. To idan aka wannan abun ya dawo harkanmu na 'yan kasuwa, kuma wannan siyasar ta dawo ta juye cikin kasuwa, to kuma ba za mu ji da daɗi ba.
Dawowarsa.
Sabida yadda yake da magoya baya, haka kuma shi ma Abbas din shi ma yana da magoya baya. Kuma mu duk wanda ya zo, za a shirye muke za mu yi aiki da shi. Amma mu kuma muna son mutumin da zai zo wadda zai saurare mu kuma ya tuntube mu, ya saurari koke-koken mu, yanayin kasuwancin mu yadda muke, musamman ƙananan 'yan kasuwa, mu ne kuɗin su, mu ne idon su.
Saurari kokenku.
Kullum da mu muke suke zuwa su kawo mana korafe-korafen su, mu muka ɗauka mu kai musu. To idan an kai korafe-korafen nan, ana samun ci gaba. Misali kasuwanni guda 18 ko 20 ko ma fiye ma, ban sani ba, duka wanda suke ƙarƙashin shi wannan management ɗin nan, wato Abuja Market Management, wasu property na Abuja Investment, wasu kuma ba property su ba ne, amma su suke managing kasuwa, ma'ana su suke karɓan haraji, su suke maintenance kasuwa, za su ɗauki masu gadi, za su yi shara, za su yi kaza. So shine su ne service charge da muke biya. Idan ka kwatanta kamar misali kasuwar Garki, kaga akwai dumban mutane, aka kawo tsare-tsare wanda 'yan kasuwan nan ba su ji daɗin ta ba. Sannan ka koma kasuwar Wuse, shi ma suka ɗauko tsare-tsare wadda 'yan kasuwan ba su ji daɗi ba, musamman ƙananan petty traders, 'yan kasuwa kanana. Wani wanda gurin zaman shi bai wuce kan tebul ɗin nan ba, za a karɓa ₦10,000 a wata a hannunsa. Me ya ci, me ya sha?
Me ma ya samu?
Me ma ya samu?
Lalle dai.
Wani ma figen kaji yake yi, sai a ce za a ɗauko wani injin din fige kaji a kawo su a kore su a wurin sana'arsu. Wani ba masu fawa ne, masu kayan sayar da kayan lambu ne, aka dinga sa musu dokoki iri-iri. So a wancan lokacin na Faruk na ba mu ji daɗin wannan abun ba. Kuma yadda kuma ma'aikatan yadda suke treating ɗinmu ma, sun ɗauke mu mu kamar mu bayi ne.
Su ne a hakku. Alhali mu ɗin nan mu muke generating kuɗi da za a biya musu albashinsu, su hau motoci masu laushi da gidaje masu AC, duka a kuɗin mu ne na 'yan kasuwan ake samu a ba su. So da suka yi zo ya shiga ofis, sai muka ce, kai, wannan abin mu fa ya kamata mu kirawo 'yan taron manema labarai, mu gaya musu ga matsayinmu.
taron manema Menene matsayin?
Menene matsayinmu? Matsayinmu abu na farko shine, tunda shi AICL ita ce uwa, su ba mu wakilci na mutum ɗaya. Waye halattaccen shugaba? Wannan ya ce yana kotu, wannan kuma shi ma gwamnati ne ajiye shi a wurin. To cikin su biyun nan waye za mu saurara? Waye za mu, idan muka tashi bukatunmu?
Saboda ku samu alƙibla guda ɗaya.
Idan mutum biyu suka zo, wannan ya zo ya ce mana a ba mu kuɗi, wancan ma ya zo ya ce ba ni kuɗi, to wa za mu bawa?
Lalle dai kan.
Kafin dai mu kai ga dakatar da cewa membobin mu kar su ba da ko kobo, sai sun zo sun tsayar da mutum ɗaya, mun fahimci wannan shine shugabanmu wanda za mu kai rinka kai kokenmu, sannan kar mu kai ga wannan. Shi sa muka kira taron manema labarai cewa za mu haɗu ranar jiya. Sai kwasam da safe muna wayi gari sai muka samu wani leta wadda su chairman na wannan board of trustee na wannan, wato wannan gidauniya na Abuja Market Management Limited ɗin nan, sai aka ba da leta ma shi Faruku cewa an sallame shi, an ji daɗin aiki da ya yi, amma ya isa haka nan, ya koma a matsayin na director, kuma duk hakokinsa da ake bin shi za a mayar mishi da shi, sannan kuma shi Injiniya Abbas ya ci gaba da aikinsa kamar yadda ya saba.
Baya ga waɗannan rikita-rikita, zuwa yanzu me ake ciki? To yanzu akwai wani sako da kuka isarwa wasu hukumomi banda cewar kuna neman ku a san wane ne halastaccen shugaba guda ɗaya?
Ila ka wannan kawai yanzu mun kai ga shi AICL, mun gaya musu, sannan kuma shi ma dama permanent secretary na FCT dama mun so jiya da mu gan shi. To dama kakanmu ya san ke sa ne ake cewa kawai muka samu wannan leta shikenan, tunda sun nuna cewa Abbas nan shine wadda za mu ci gaba da mu'amala da shi, shikenan, kafin a samu a warware wannan Shi ya ce ya je kotu, kuma ko kotu za su yi maganan dama ba za ka yi fada da abinan FCDA da kuma su Abuja Investment, sannan kuma karo na uku ka zo ka ce za ka yi fada da 'yan kasuwa ba.
daidaito.
Abun zai maka yawa ai. Shi ainihin shi Faruk din ai zai masa yawa, tunda da yanzu 'yan kasuwan nan duk ya ɗauke su, wasu din ya kira wayoyin mutane, mun ji abubuwan da ya faɗa. Kaga ba zai yi kai faɗa da 'yan kasuwa, ka zo kai fada da uwar da ta kawo ka da kuma uwar uwarka, ka kakarka, duka ba za ka yi fada da su ba. Tunda FCDA shine kaka, uba shine AICL ɗin, daga nan shi kai da da kuma a ƙarƙashin su. To kaga ba zai fada da wannan ba, kalle balle uwa uba wanda yake kasuwan, jama'an kasuwa sun fi ƙarfin mutum ɗaya da zai ce zai yaƙi da su.
To zuwa yanzu kenan kana ganin 'yan kasuwa su kwantar da hankalinsu, kuna na a matsayin ku na shugabanni, kuna mai yiwuwa domin ganin cewa
Wallahi musamman kamar yadda ka fara faɗa, akwai rikice-rikice na shugabanci musamman a union union na kasuwa da yawa, wadda alhamdulillah wasu mun warware, wasu kuma muna kan warwarewa, musamman leadership na kasuwanni kasuwanni muna bibiya. Wasu mun yi kamar irin GSM Market, rikici da ake ta yi akan shugabanci, minista ya wakiltar da mu, mun je mun warware. Akwai kasuwar Kaura Market, mun je mun warware. Muna nan kan wannan kusa da kusa ma za mu yi na kasuwan Wuse ma, shugabancin nan an tsara, electoral committee sun gama ayyukansu, za mu yi zaɓe 'yan kwanakin nan, da sauran kasuwanni manya-manya da suke cikin birnin tarayya duka za mu bi ɗaya bayan ɗaya, za mu warware matsaloli da yake damun 'yan kasuwa, musamman kuma su 'yan talakawa, musamman 'yan mabiya bayan mu, membobin mu wadda suke su ba ma kungiyoyi haɗin kai. Komin dukiyarka, komin girmanka, ƙungiya ta girme ka. Kuma ba zai ba mu da muka zauna akan wannan abin nan ba dan mun fi wasu karatu ko wasu dan arziki ko wasu dan shekaru ba, a'a, illa iyaka wisdom ne daga Allah madaukin sarki yake ba bayinsa. Kuma ba za mu zauna ba, kullum dare da rana mukan bar wajen sana'ar mu, mu fita mu je mu nemi abin da za mu kari 'yan kasuwanmu, Abin da zai kare su kuma su wasu sun sani, wasu ba su sani ba, Allah ya sani. Muna yi ne dare da rana domin su. Da haka su kwantar hankalin su, insha Allah wannan matsala ta zama tarihi.
Sau da dama.
Kuma insha Allah abubuwa na maganar service charge da maganar gine-gine a kasuwanni da maganar rashin kula da kasuwa mai yadda ya kamata, duka wayan nan shi Abuja Investment, musamman shi Abubakar Sadiq Maina, ya zo da tsare-tsare irin nasa. Insha Allah muna sa masa a fatan alkhairi, insha Allah cikin kankanin lokaci zai gara kasuwannin na Allah.
Sau da dama a kasuwanni akan samu matsala abin da ya shafi tsakanin shugabancin kasuwanci da kuma ita wannan hukuma mai lura da ita kasuwa din. Akan samu ta wajen abin shafi ɓangaren wato a karɓan haraji ko kuma abin da ya shafi sai ka ga a wani ɓangare suna karɓan haraji ba tare da ita ƙungiyar 'yan kasuwa misali na cikin wannan kasuwa din sun shiga, a'a, ana yi da su wasu ababen kuma a ta tsawwala ma 'yan kasuwa. Waɗannan matsaloli su kuma a ya ake ciki?
Ai wannan abin da yake faruwa duka rashin sanin shugabanci da ya kamata ne. Kuma transparency muke nema. Yanzu kuɗaɗen da ake karɓa a hannun 'yan kasuwa, nawa ake karɓa, yaushe da yaushe ake karɓa?
To fa.
Sannan idan an karɓa, me da me ake da kuɗin?
Kuma ina ake kai su?
Ina ake kai su? Treasury single account da gwamnati ya yi bayanin su, tana aiki a kasuwannin nan ko ba su aiki? Security nawa muke da su? Ma'aikata nawa muke da su? Task force nawa muke da su? Space nawa muke da su na gwamnati? Space nawa muke da su na 'yan kasuwa? Ka san dai kasuwannin nan wasu an sayar da mana su, wasu ba a sayar da mana su ba. To cikin waɗanda an sayar mana, to nawa ka san su? Ya ake raba kuɗin nan? Ya ma authentic ko kuma in ce verification na kasuwan nan zai kasance? A san database na 'yan kasuwan nan, membobi nawa? Kaga yanzu mu a kungiyance, duk da cewa ƙungiya yawanci wasu kawai sun yi biris ba sai financial member, da akwai kuma wanda ba financial member ba. Wato financial member wanda ya zo ya biya kuɗinsa, an yi masa ID card, an bashi form ya cike, an bashi membership. To wannan kaga financial member ne. Kuma akwai wanda shi member ne, ko yana so ko baya so, shi member ne, shi member ne, amma baya cikin financial member. Muna da database din wannan. Kowane kasuwa da ka tambaye ni yanzu, muna da database din su. To kaga yanzu da za a haɗa mu a guri guda, ce yanzu an je kasuwan Farmers Market Maitama, muna da yan kasuwa guda dubu kaza. In ka je Garki Market, muna da yan kasuwa dubu kaza. Garki International Market, muna da member dubu kaza. Idan ka zo nan Wuse Market, muna da member dubu kaza. Nyanya Market, waye waye, duk kasuwannin nan a ce an haɗa su, su waɗannan management ɗin nan da za su yi aikin su yadda ya kamata, mu ma mun sauƙaƙa, an sauƙaƙa mana. Sai a fito da comprehensive list na wayannan mutane da database na wayannan mutanen, sai ga kasuwan za ta samu unity and coexisting. Amma in babu wannan din, mu ne kawai muke dan kokarta, amma su kansu a wargaje, nan ba san adadin shagunan ba, nan ba san account din ba. Account wani lokaci sai a ce ma ka sa GT Bank, wani lokacin an ce ka sa Zenith Bank, wani lokaci ka sa. Kaga ina za mu gane ina kuɗaɗen mu ma suke tafiya? Ba mu gane kuɗin mu ma ina yake tafiya.
Kwarai da gaske. Sau dama kuma akan samu akan tsawwala su ƙananan 'yan kasuwa.
Wallahi muna ana cikin ba yadda muka iya ne. Wallahi kullum ranar Allah, Alhaji Abdul Fatai, in na fita kasuwa nakan yi wani lokacin zan ji tausayi.
Allah sarki.
Wani tura baro yake yi, amma duk da haka tura baron nan da yake, an sa mashi ido.
An tsawwala masa.
An tsawwala masa. Wani ƙaramin guri ne yake da shi, da kyar yake, wallahi sai an tsawwala masa. Wani talle ma yake yi, a kore shi, a buge shi, ya faɗi, ya zubar da kayan shi, ya gudu. Duk ranar Allah sai an kawo mana complain irin wannan. A ce ku yi haƙuri, abinda za mu yi wani lokacin za mu ɗauka a jihunmu sai mu bayar, mu ba su haƙuri.
Allah sarki.
Wani lokacin wani da yamma sai ya tashi ya zo ya ce, to Alhaji da mu fa ba kanta fa yau fa ba a ciniki ba, ba gashi iyali suna nan, da mu ɗauka abin da ya sauwaka mu bayar, mu ba da haƙuri. Wallahi da mun san muna da ikon da za mu iya mu tallafa ma wayannan ƙananan 'yan kasuwa a hukumance, duk hanyar da zan bi, wallahi da za san zan samu mutanen da su samu sa'ida, wallahi a shirye nake zan bi wannan hanya. Amma nayi, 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 ni ba gwamnati ba ne.
Eh, lalle.
Nayi, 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 na bi nan, na bi can, ban samu ba. Kuma ni ma ina da iyali, ni ma ina da nawa nauyin, musamman kamar yadda ka sani na fito ne daga jihar Borno, jihar da tafi kowace talauci wahala yanzu, saboda sakamakon wannan insurgency da muka samu kanmu cikin shekara 10.
Duk wannan abubuwa gashi nan dai muna nan muna gaya wa Allah.
To a zuwa yanzu misali akwai wani wato a shiri na musamman da kuke waɗannan saboda ganin cewar an daina cin zarafin ƙananan 'yan kasuwa?
Eh, alhamdulillah.
Na'am.
Shi wannan MD, wato acting MD Alhaji Abbas, mun zauna mun yi magana, musamman su waɗannan mutane ana dan ba su orientation kowane lokaci, akan dan waya musu da kai, musamman yaran su task force ɗin nan da ma'aikatan su, yadda za su yi dealing da 'yan kasuwar. Duk kullum suna musu bita, suna gaya musu ga yadda za ku yi. Mu kullum muna gaya musu cewa fa ku sani cewa 'yan kasuwa suna da kima, suna da daraja, mutane ne masu neman halaliyarsu, masu neman na kansu, ba barayi ba ne, ba 'yan maula ba ne, ba 'yan cima zaune ba ne, masu neman guminsu ne. Ka kiyayi mutumin da yake talla yau, gobe baka sa abin da Allah zai mai da shi ba.
Kwarai da gaske.
Kar ka gani mutum yana kasa kaya abu biyu uku yau ka raina shi, baka sa abin da Allah zai mai da shi ba. Duk tarin kuɗin mutum, idan mutumin da yake nema, an fi jin tsoronsa sama da wanda ya tara, saboda Allah ya wuce wasa. Kuma gobe ba san macito ba sai miya ya kare.
Kwarai da gaske.
Saboda haka muna nan muna gaya musu su ba mu darajar da Allah ya ba mu, mu mu ba su darajar da Allah ya ba su. Kullum a haka muke.
Shi MD Abbas da yana ya kawo su shirye-shirye.
yana yana ƙoƙari gaskiya, Yana shirye-shirye, ba laifi, ba yabo, ba fallasa, yana ta yin wannan ƙoƙarin.
Ba tare da an tsawa. To ina kuma batun maganan tsawala haraji?
Sawwala haraji wannan kuma za mu kai wa shi uwa, ita ce Abuja Investment, wadda Abubakar Sadiq Maina, wanda Allah ya kawo shi, shi ma bai daɗe ba, kuma alhamdulillah mutum ne mai adalci, mutum ne wanda yake shi ma ya kawo tsare-tsare masu kyau, wanda yake dama ka san harajin kasuwa suna nan su da su ba mu san yadda suke ba, amma kuma ba ni gishirin ba kamar da tsakanin su akwai yarjejeniya. Su ma Abuja Market Management sai su karɓi harajin daga hannunmu, sai su ɗauki abin da za su ɗauka su yi maintenance kasuwa, sauran su mayarwa da uwa. So saboda haka yanzu maganan haraji dai ba ma buƙatar a kara mana. In ba za a rage mana ba, to a bashi a inda yake. Eh, tunda dai ba za mu ce a rage ba saboda yanayin komai yanzu ya canja.
Ya canza.
To amma in ba za a rage mana ba, gwamnati tana, tunda fuel subsidy nan da aka cire, kaga da can ana cin gajiyar sai subsidy din, su ma su ba mu subsidy a kasuwa, su bar mu, tunda mun fito daga cikin wahalar COVID-19 ɗin nan, ba mu daɗe ba fa aka shiga maganar canja kuɗin nan.
Amma Subhanallah.
Shi ma mun ji jiki. 'Yan kasuwa mun ji jiki, maganar lokaci kankani ne, abin nan da ya ɗauki lokaci da mun mutu kurmus. Eh, wannan babban banki, babban bankin gwamnati, wannan babban banki, duk da cewa an yi shiru da maganarsa, ba mu san yadda aka yi ba, ya kamata gwamnati ta yi wani abu akan shi. Gaskiya ya wahalar da mu, musamman mu 'yan kasuwa. An wahalar da mu yadda ya kamata. So saboda haka yawanci irin wannan abubuwa ya kashe 'yan kasuwanmu. Za a ga mutum magidanci ₦10 bai da shi, kuma bayan da zai samu transfer kai ta yaki. Abin mun sha wahala. To mun fita daga cikin wannan kuma sai muka sake fadawa kuma cikin magana wannan fuel subsidy yanzu.
Subhanallah.
Kuma Alhaji Abdul Fatai, kar ka manta, duk sanda wani wahala ya taso yakan fada ne kan 'yan kasuwa. In fitina ne ta tashi, 'yan kasuwa su ake konawa dukiya. In a hanya ne an yi haɗarin mota, za ga 'yan kasuwa su suke mutuwa. Kayan su ne za abin nan. Idan a cikin gari ne, duk abin da ka samu, domin mun fi kowa yawa ne ai.
Kwarai da gaske.
A society ai mun fi kowa yawa. Sai dai gwamnati ko bata damu da harkar 'yan kasuwa, kuma idon gwamnati baya kan 'yan kasuwa. Amma kullum ina faɗa, na je na samu dama ina faɗa, ka buga plaza plaza da muke da su, street light da muke da su, duk inda ka shiga, komai abin da ka sani a rayuwa a kasuwa ne. Kai magayi dan ga zanna buka a kanka a kasuwa ne.
Lalle fa.
Agogo a kasuwa ne. Bayaran nan da kake hannunka a kasuwa ne. Kai studio ɗin nan da muke zaune, duka duk kayan da aka siya a kasuwa aka siyo shi.
Kasuwa ne gina shi.
Kai abin da ma muka karya muka zo nan gurin nan, a kasuwa aka hada shi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To ya za a yi manta da ɗan kasuwa? In na tashi yanzu, motar da zan hau daga hannun ɗan kasuwa na siye shi.
Man da za ka taya,
Wanda zan siya daga hannun kasuwa ne, komai. A to sai mutumin nan za a ɗauke su. Shine yasa muke cewa an yi magana za a tallafa ma yaran makarantun university, za a ba su bashi mara ruwa, zai ba su. An cewa abinan su 'yan ma'aikatan gwamnati za a kara musu albashi. Mu kuma 'yan kasuwa, wa yayi maganan mu?
To fa.
Ya kamata.
To kana ganin, Alhaji Adamu, idan aka ƙara kuɗin 'yan makaranta watakila za su shigo kasuwa sosai.
Mu a bamu namu kason ta musamman.
To.
Musamman dala biliyan 500 ɗin nan kawai a ce na 'yan kasuwa ne.
Na'am, a baku ita.
A bamu kawai.
Na'am, za ku sarrafa ta.
Za mu sarrafa ta, mu ba ma membobin mu 'yan kasuwa, ko ina jari ya karu sai mu ah, to ai muna taimakon gwamnati.
Na'am, to.
Yanzu da rashin aikin yi, aikin gwamnati nawa take?
Gaskiya.
Kuma yaran mu duk shekara ana graduating mutane sama da mutum 400,000, 300. Ba za ka san wannan ba sai da ibtila'i na Ukraine da ya tashi da na Sudan da na yaran Najeriya na aka kwaso masu karatu.
Suna da
Banda na gida. Kuma mu ɗin nan kasuwa, mu ma mu muke biyan yaran mu su je su yi karatun nan su dawo.
Banda na wasu ƙasashe kuma.
Sun dawo ba aikin yi, sai mu ce to ku dawo kasuwa. Da an raina kasuwa, ba kowa ba ne yake shiga kasuwa da ya ga yana da digiri, yana ganin yana da kwali, ba zai shiga ya kasuwanci ba. Yanzu masu PhD ma suna zuwa su nemi hanyar da za su koyi kasuwan, da wanda su yi karatun da wanda ba su yi karatun ba, duk ana koma kasuwa. To ba mun taimaki gwamnati ba?
Lalle kun taimaki gwamnati.
In muna koya yara sana'a, kasuwanci da talla ne ake fara, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Za a ga mutum zai zo yana bara, in ce ba wallahi baran nan bai dace da kai ba, ka zo in koya maka sana'a. Me za ka yi? Za a zo mutum a siyo mishi roban sallar ruwa, sai a ɗaura masa ya shiga kasuwa. Daga bayan kwana 2 ku ya dawo kuma ya sayar da minerals, daga minerals kuma ya koma wani sana'a daban, a sallame su. Mai tura baro, wata ɗaya biyu ya tura baro, sai a yi option din baronsa, sai a ɗora mai kayan talla, sai a tafi. To kaga da haka da haka da haka muke tallafa ma 'yan kasuwan. Ko ina za ga 'yan kasuwa za su yi yawa, su yi tashi, su nemi na kansu.
Na to ranka da a daidai wannan gaba din bari mu dan je hutun rabin lokaci, Allah bashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji muhimman batutuwa da muka tattauna tare da Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, wanda yake shugaban wato ƙungiyar 'yan kasuwa na arewacin Najeriya mazauna birnin tarayya Abuja. Kun ji irin matsalolin da muka ta, musamman ma wannan hauhawan farashin kayayyaki da ya shafi 'yan kasuwa da kuma wannan batun tallafi mai, kuma dai ji a cikin maganganu da irin dai ababen da muka kawo da kuma irin yadda ya jinjina su waɗanda suke da musamman ma wato hukumar da take sanya ido akan kasuwannin birnin tarayya Abuja da shugabancin su tare da kuma investment da dai makamantansu. Yanzu bari mu je mu dan huta, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitan ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da tattaunawa mu take kasancewa tare da shi Alhaji Adamu Ibrahim Hassan, wanda yake shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na arewacin Najeriya mazauna birnin tarayya Abuja, da wasu muhimman batutuwa da muka tattauna. Alhaji Adamu, barkanmu da dawowa.
Muna godiya.
To alhamdulillah, yanzu lokaci yayi da za mu buɗe muku layi. Kiraye kirayen ku suna ta shigowa tun ɗazu. A yanzu ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna. Idan aka kira mu kuma, a ɗan gusa daga jikin akwatin talabijin ko kuma dai mutum ya rage volume da wato ya rage sauti ko kuma murya domin mu ringa jin abin da yake faɗa, domin mu san cewar a shi ma ga gudumawarsa. Idan abu ne wanda Alhaji Adamu zai rubuta shi, a rubuta a bashi ya tafi da shi. Idan abu ne wanda zai iya ba da ansansa a nan, duk za ku iya ji daga gare shi. To Alhaji Adamu, idan muka duba yadda 'yan kasuwa suka wato suka sadaukar da kansu, suka ba da gudumawarsu wajen kafuwar ita gwamnati, ba ma wai wata gwamnatin ko kuma wannan ba, to ba dai kafin nan bari mu fara ɗaukan kiraye kiraye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Abdul Fatah.
Barka dai.
Tare da babban bako, yana muku barka da rana.
To barkanka tare da fata alkhairi.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, Jasir a Kwantagora.
To Alhaji Abubakar dan Hausa, wani dan kasuwa kai ma daga Kwantagora.
To gaskiya, to tun daga manyan mu sun zo, amma dai gaskiya muna ɗanɗana kuɗan mu da tun da dai da shugaba na ji yayi wannan bayani, ya san da haka. Da akwai rashin abubuwan dai da suka faru kamar yadda ya faɗa. To muna fatan yanzu saboda mun samu shugaba na kirki. Saboda a yau ko da kamar ni yanzu dan APC ga kai mamakin na ce an samu shugaban kirki. Saboda yau duk inda Tinubu ya yi magana ko akan me ya yi magana, in ka tsaya kwana 2 za ka ga abin ya bayyana. Saboda da bada yanzu misali da zan baka, a satin da ya wuce na cewa an sai da buhu na dawa ₦50,000, amma daga cewa ya sa dokar ta ɓace an sai da ₦30,000. To kaga mu za mu ce magana shi tana tasiri. Sannan zan ɗan sauka layi kaɗan ga bisa ga abin da kuke yi. Yana da kyau mutanen Najeriya a ce hafsan sojan ga ba wai sai sun buƙaci a sa su cikin addu'a ba, ya kamata a riƙa sa su cikin addu'a saboda suna taka rawar gani. Da ya magana akan maganar tsaro, mun ga canji, duk da akwai a har zuwa yanzu, tsakanin da Allah canji ya samu. Da zo na so in samu shiga Abdul Fatah saboda babban bakon da ya yi magana shekaran jiya, shi nake so dama ya dawo da yake magana cewa to dama Buhari abin da muke cewa ya yi muna shine maganar matatan mai na Kolmani. To ya ce shi ni na so dama in tambaye ki, shin wai man nan akwai shi ba a haƙowa ne ko dama ba shi? Tambayar da na so mu babba ba ko kenan da su Allah da kadara samu shiga ba.
To ni idan da Fatima ba ta nan kuma ni ne mai rijiyar mai. Alhaji Abubakar da wasu, Allah ya kiyaye hanya.
To amin amin.
To muna godiya. To wasu kallon shirin siyasar ba yake da wanda yake zawo kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan banfirin tare Abuja. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar ku. Alhaji Adamu, ɗazu kana magana na katse ka muka ɗauki wannan kira. Na'am.
Ai, game da taka rawar da mutanenmu suka yi, ai ba boyayyen abu ba ne. Wanda kai ka sani kuma ka halarci taruka. Su 'yan kasuwan nan gwargwadon hali kowa da irin ra'ayinsa. Wasu sun yi Labour Party, wasu sun yi PDP, amma gwargwadon hali mu dai 'yan kasuwan arewacin Najeriya yawanci mun yi bilhakika mun yi wannan layi ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda muna da yaƙini a kansa cewa kamar yadda shi mai Kira na ƙarshen na farkon nan da ya yi, muna da yakini duk kuma abin da ya yi magana, ya yi alkawari, irin ba maganin ganu ne wari na wasa ba yake yi. Saboda haka mu Allah ya taimake shi, ya taimaki rundunonin sojojinmu ta kasa da ta ruwa da ta sama, ya taimaki rundunoninmu na 'yan sanda da na farin kaya da sauran other security personnel, ya taimake su. Ƙasar nan dai ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya nan. Duk inda muka juya muka tahi, to Najeriya nan ita ce Najeriya.
Na'am, ka ji Abubakar Dan Hausa ya yi magana, ya yi batun maganan wannan dokar ta ɓaci da shi shugaban ƙasa ya yi akan wato kayan masarufi da dai makamantansu. Na'am.
Do dama wannan abu ne wanda yake mai kyau, kuma cikin ai ba za a rasa bara gurbi ba a kowane irin rayuwa. Kamar yadda muke faɗa kullum, mu a matsayin mu wanda muka yadda da addini na Musulunci, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa Allah ya ji kan mutumin da idan zai saya yana da sauƙi, in zai siyar yana da sauƙi, in zai karɓi bashi yana da sauƙi, in zai biya bashi yana da sauƙi.
Na'am.
To kaga roƙon Allah nan, duk wanda ya sauƙi ma yan uwansa, kuma duk wanda ya tosaya ma bayan Allah da ke cikin kasan baya na nan bayan kasa, to Allah da ke sama shi ma zai tosaya masa. To duk waɗannan kaga malamanmu suna karantar da mu akan irin wannan abubuwa. Dole kaga idan za ka siyo kayanka, to ka dinga duba tausayi a cikin sha'anin kasuwancinka kafin abin ya da, domin kai ma yanzu ka je ka sai da dawa, kana jin daɗi ka sai da shi buhu ɗaya ₦40,000, to za ka je ka siyan magani.
Lalle dai kam.
Eh, za ka je fa siyan riga.
Kwarai fa.
Za ka je fa siyan wani abu daban wanda baka da shi kai ma.
Za ka je kan mahaɗin ma dawan da kake
To dawan da kake da shi, kai ma za ka ji da jikinka.
Lalle dai kam.
To ka gani, so abun ya haɗu ne da manoman da 'yan kasuwar da dillalan, kowa ya ji tausayin bayan Allah. Halin da muke tsinci kanmu cikin wannan ƙasa ba hali ne wanda za mu bar wa shugaban ƙasa shi kadai ba, dukanmu ne za mu haɗu mu yi rebuilding wannan ƙasa tamu Najeriya.
Na'am, to gashi kira-kira suna ta shigowa, saboda rashin kyan sadarwa ba ma samun iya ɗaukan kira, amma dai kuna iya turo mana lambobi wato sakonninku akan lambar wanda take kan wato a shi wannan akwatin talabijin ɗinku. Kuna iya kuma kiran mu, duk da ma dai akwai wato tangarɗa na sadarwa din. To Alhaji Adamu, idan muka duba a gurguje, na ga lokaci yana ta hararo mu, idan ka duba abin da shafi sha'anin tsaro da kuma yadda aka ja kunne, musamman shugaban kasa ya gargaɗi hukumomin nan da cewa lalle su ya tsayin daka domin fatattakan kawar da matsalar tsaro. Yanzu ku 'yan kasuwa ya kuka kalli?
Eh, wallahi alhamdulillah, abin da yake akwai, musamman shi shugaba NSA, shi Malam Nuhu Ribadu, mun yi farin ciki da bashi wannan gurin, tunda mun san tun a yawon kamfen da muka yi kafin kamfen ɗin nan, tun lokacin da yana shugaban EFCC da sauransu, mun san irin kishinsa da Najeriya, domin tunda shi ne wanda zai ba shugaban kasa shawara a harkar tsaro, to na san dai Malam Nuhu Ribadu baya wasa da abin da ya gani da ya ji. Shi mutum ne mai tuntuba, mutum ne mai son ya ji labarai na sahihin labarai, kuma ya kai ma shi shugaba. Na farko kenan. Na biyu kuma, alhamdulillah, idan ba tsaro mu babu kasuwancin nan, musamman especially around the market, wato kewayen kasuwanninmu, ya zama muna samun wato smooth business, wato business mu ya tafi lafiya lau ba tangarda ba. Kaman ba na manta, akwai lokacin da kasuwan nan in za ka shigo sai an sa maka na'ura, an diba jikinka sannan ka shigo kasuwa, an taje ka kasuwa. Kaga lokacin nan ana cewa kasuwa za a kawo bom yau fa, jibi za a kawo bom fa, hankalin mu a tashe. Sai duk waɗannan abubuwa ya zo ya wuce. To yanzu cikin kasuwannin a lura, a duba a gani ya wurin kasuwancinmu akwai bara gurbi, barayi masu satan waya, barayi masu satan kayan mutane a mota, barayi masu fashi da makami a kan titi, barayi dai iri-iri. Kaga an ɗauko kaya za a tafi, za a karɓi kuɗi. Akwai barayi kuma wanda yake na zamani, wanda su 'yan yahoo ne kawai, za su dinga satan kuɗin mutane a nan take. Shi ma Malam Nuhu Ribadu muna ba shi shawara ya sa doka ta ba shi ɓangaren wannan yan yahoo yahoo na social media da sauransu, a sa ido sosai sosai, musamman a hada kai da minista na communication ko minista na wanda information, duka a hada dai a samu yadda za a samu a tackling din wannan yan yahoo yahoo ɗin nan.
Wani irin goyon baya kuke tsammanin za ku iya samu kuma za ku bayarwa domin ganin cewar an magana musamman da shi wato minista na birnin tarayya mai zuwa?
To, ministan birnin tarayya Abuja, mu a wurinmu Allah subhanahu ta'ala ya zaban mana Minista wanda zai ji namu koke-koken, kuma wanda zai kawo ci gaba da yadda aka samu fiye da yadda aka samu a da. Muna son minista da yake tuntubar mutane, mai saukin kai, wanda kuma idan aka ba shi magana kuma ba zai wasa da shi ba, zai kai ɗauki mataki nan take. Haka muke so. Gaskiya garin Abuja gari ne wanda yake kowa, tunda shugaban kasa yana ciki, ai kowa ma yana ciki.
Kowa ma yana ciki.
Kuma babu kabilan da babu a nan garin Abuja.
Ƙwarai da gaske.
Duk Najeriya a nan aka haɗu. Kuma kasuwa shine matattaran jama'a. Babu wani yaren da bai shiga kasuwa.
Ƙwarai da gaske.
Duk wani yare da ka sani na duniya sai sun shiga kasuwa. Saboda haka muna son ministan da zai zo, ministan da zai dinga haɗa kai da 'yan kasuwa, musamman shugabanni, musamman 'yan kasuwa, ya haɗa kai da su a yi aiki tare domin ciyar da Najeriya gaba. Kuma dukkan abin da za a yi tattauna daga nan har zuwa jihohinmu 19, har ma da Abuja, abin da ya shafi ɓangaren mu 'yan kasuwa, muna fatar ɓangaren 'yan kasuwa, ɓangaren trade and investment da ɓangaren Abuja din da sauran guraren da za mu amfana da su duka, muna fatan za mu samu mutumin da zai saurari koke-koken mu ne.
Alhaji Adamu, kasancewar kana shugabancin ƙungiyoyin arewacin Najeriya, 'yan kasuwa mazauna birnin tare Abuja, sauran ƙungiyoyin kuwa sauran arewacin ƙasar nan, wani alfanu suke samu zuwa yanzu, ko kuma me ake ciki?
Ai mu umbrella association ne. Mu ne umbrella, duk wani kasuwa tana ƙarƙashin mu ne. Idan ka so kasuwa misali, za a samu ƙungiyar masu kaji, ƙungiyar masu wake, ƙungiyar masu provision, ƙungiyar masu gold, ƙungiyar masu textile, kungiyoyi iri-iri, hatta masu sayar da goro, masu sayar da shayi, masu sayar da abinci, kowa da yana da nashi ƙungiyar. Kungiyoyi ne. Yanzu na duba maka database mu a Kano State kawai, muna da kungiyoyi, kungiyoyi, kungiyoyi sama da 270, kasuwanni sama da 100. Idan ka je Kaduna State, muna da data ɗinsu, muna da su. So kaga duka waɗannan ƙungiyoyin nan sun haɗu ne a ƙarƙashin umbrella guda ɗaya. Kuma muna yi ne saboda waɗannan kasuwanci, musamman abin da ya shafi maganganun da muka yi tun farko. Karka manta, gwamnati mun nema ya tallafa ma 'yan kasuwa da jari, ya tallafa ma 'yan kasuwa samun tsaro mai kyau mai inganci, ya tallafa ma 'yan kasuwa wajen samar musu da rumfuna mai sauƙi. Kaga yanzu musamman kaga a Kano State yanzu 'yan kasuwa mu suna jin jiki, ana ta rusa musu shaguna. Mutum ne wanda ya nemi kuɗinsa, gwamnati ya zo ya sayar masa da guri, yau kuma an zo kai sai kawai an shiga ana ta rusa masa guri.
To akwai mataki da 'yan kasuwa ko kuma bibiya na ganin cewa an kawo ƙarshen waɗannan?
Wallahi mun yi kiraye kiraye. Yanzu da Allah ya sa, alhamdulillah, an je kotu. Ban san abin da kotu za su ce ba. Wani guraren aka ce an dakatar da maganar cewa a daina rusau ɗin nan zuwa wani lokaci, sai an tuntubi mutane, a ba su isasshen lokaci, a kawo takardun mutanen nan a duba gani. In tuhuman ne akan gwamnati ne, to sai a tuhumi gwamnati, amma ba 'yan kasuwa kuma za a mayarwa mutum a rusa kayansa, a sace kayansa, a yi mai kaza, a yi mai kaza. Ba mu jin daɗin wannan abin da yake faruwa a Kano, kuma mun ga duniya cewa ba mu tare da wannan abin da ake yi. Gaskiya ba mu ji daɗin ta ba.
Idan misali, tun da magana tana kotu, in kotu ta tabbatar da cewa lallai hakika an zalunci 'yan kasuwan nan, a matsayin ka na shugaba, wani hanya za ka bi domin ganin an kwatar musu haƙƙinsu, ma'ana an biya su asaran da suka yi?
A insha Allah muna nan a shirye. Lokacin da idan ka san duk abin da aka ce na yana kotu, mutum ba zai sa baki ba. Mu jira lokacin da idan Allah ya sa kotun ta yanke, sai mu san matakin da za mu ɗauka akan wannan din.
Wani kira kake wa 'yan kasuwa, musamman ma waɗanda suke iya, domin wata ran akan samu 'yan kasuwan su suke zuwa su sayi abu a hannun su 'yan gwamnati din, daga ba kuma a dawo a yargima ta kaci bai tsakanin su?
To ina ba da shawara, duk mutumin da zai siya kayan gwamnati ya tabbatar da cewa ya samu offer genuine, wato takarda da gwamnati ta bayar da kuma signature na sahihi. Wannan shine na farko, matakin farko. Due process nan a bi tukuna kafin a mallaki guri. Duk wani gurin da aka yi cuwa-cuwa, ba takarda, za a yi abin nan. Kuma idan za ka biya kuɗinka, ka zama ka sa asusun gwamnati ta mai kyau, wadda za ka riƙe receipt ɗinka, ka ce eh, account kaza ba sunan mutum ne yake ɗauke da shi ba, sunan gwamnati ne, sunan hukuma ne yake ɗauke da shi. Ka sanya kuɗinka a irin wannan gurin. Yanzu misali, zan siyo fili a FCDA yanzu, ai kuɗin account ɗin gwamnati ne ke sawa a Aegis misali. Kuma su gwamnati su suke ba mu offer, sai ga signature na director ne, ko signature na minister ne, ko signature na wani ne, saboda su ɗin ya sa hannu. To kaga na siya wannan, lokacin da wani ya zo ya ce mun ba nawa ba ne, ba halattaccen abu ba ne, to kaga sai ya tuhumi wanda ya bani, ba ni ne zai tuhuma ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine abin da yake akwai.
Na'am, to a gurguje, duk da ma dai na ga har yanzu dai kiraye kiraye, amma kuma ga saƙonni nan suna ta shigowa. Masu kallo, muna ta ba da haƙuri dai na rashin ɗaukan kira kira saboda rashin kyan sadarwa. A Alhaji Adamu, kusan muna da minti 5 da ya rage mana. Menene yanzu babban abin da yake ciwa 'yan kasuwa to a ƙwarya, musamman na nan birnin tarayya Abuja, musamman ko da wanda kuka yi fice wajen fafutukan cewar ku ba a dama da ku domin tabbatuwar kafuwar ita wannan gwamnati?
Wallahi babbar burinmu, babbar fatanmu shine na farko a samu wato dangantaka na kud da kud tsakaninmu da gwamnati.
Kyakkyawar alaka.
Kyakkyawar alaka wadda idan komai da za su yi, za su tuntubi 'yan kasuwan nan a ji mai shawarwarinsu, su ma basirar da Allah ya ba su su faɗa, su ma basirar da Allah ya ba su faɗa, sai a zauna amicably, a zauna a fitar da sakamako guda ɗaya. Wannan ba ta yiwuwa idan ka je ka ɗauko minista wanda yake kula da harkar kasuwanci, wani ɗan boko ne, kila injiniya ne, gini ne ya iya, ka zo ka ɗaura shi akan wannan gurin, ka ce shi ne zai kula da harkar 'yan kasuwa, kaga ba yi mana adalci ba. Ka je ka ɗauko wani advisor, ka zo wanda zai ba ma shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa shawara a harkar kasuwanci da tattalin arziki, ka je ka ɗauko a wajen 'yan kasuwa wadda ba da experience na 'yan kasuwan, ba da tuntuba da 'yan kasuwar, ka je ka ɗaura shi, za a samu kuskure. Misali, kwanan nan ko abin management board ɗin nan da ake magana na Abuja Market Management da Abuja Investment ɗin nan, an yi board, amma cikin 'yan kasuwa ba mutum ɗaya da aka ɗauka.
Wannan ka kuma rashin kyautata na.
To ka gani, wannan duka za aka ɗauko daga 'yan siyasa, sai wasu mutane shafaffu da mai aka ɗauko aka sa su a cikin, su ne board members. Mu 'yan kasuwa ba ma cikin su, babu wani chairman na kasuwa guda ɗaya da aka ɗauka aka sa shi a cikin wannan board member. To ta yaya matsalolin da yake damun mu ba wakilcin mu a ciki kuma a yi mana adalci? Kaga su ne za su zauna su sha shayin su, su fito da wani abu na tsare-tsaren su, ko muna so ko ba ma so, sai su zo su ɗaura a kanmu. Sai kuma muna da halin da za mu ture, mu ture, in ba mu da halin da za mu yi mu ture, ko da sai mu ce Allah ya isa, sai mu yi haka ake tafiya. To kaga wannan kuskure ne. Shi sa tun farkon shigowar Muhammadu Musa Bello, ministan mu na Abuja, Allah ya saka mai da alheri, Malam Muhammadu Musa, muka ta ba shi shawara, idan za ka ɗauko a ministerial appointing ko ministerial committee, to ka rinka sa da 'yan kasuwa a ciki. Da ne ana ganin kamar babu 'yan masu karatu a ciki, ba su kaza a ciki, amma yanzu alhamdulillah muna da 'yan kwalin.
Lallai dai kan.
Muna da shi.
Ko mata ko maza.
To ko ta mata ko maza muna da su, matasa da dattijai muna da su. Me yasa ba za a dama da su ba, a sa su cikin wannan tafiyar? Yanzu a ce board member na wanda hukumar da take kula da kasuwancin Abuja karakaf ba dan kasuwa ƙwaya ɗaya ciki da yake kasa kaya ya sayar, ga rumfan shi, ga number address gurin shi, a kasuwa kaza yake, chairman na kasuwa kaza ne, babu a ciki. To wannan an yi adalci?
Na'am.
To kaga irin wannan shine damuwar mu na farko. Damuwar mu ta biyu kuma, rashin duk wani abu intervention na CBN ko na federal government in ya fito, ko daga humanitarian ne ko daga CBN ne ko ma ina ne ma, in an fitar sai ga mu 'yan kasuwa kawai ji muke yi daga nesa. Ko kuma idan za a yi ma, sai a kawo wani wato sharuɗa wanda yake sharuɗan nan mai wuyan cikawa, sai a zo a gindaya wannan sharuɗɗuka.
Na ɗan kasuwa.
Ma ɗan kasuwa. Wani zan kasuwa sai a ce wai sai ya kawo utility bill, takardar biyar kuɗin NEPA ko kuɗin ruwa. Mutumin da su a kauye yake, su 10, su 5 za su kama ɗaki da su je su kwanta, ina yake da maganar ya kawo maka utility bill? Ta ina zai samu? Ko ka ce masa ya kawo international passport, ina ma ya gansu?
Lallai dai.
To kaga irin wannan matsalar mu da biyu kenan. In za a yi wannan intervention, a tuntubi shugabannin 'yan kasuwa, sannan kuma su su kawo membobinsu, a ba su wannan, su su zama masu sa ido akan wannan. Abu na uku, duk wanda zai zo nan gaba kasance ya ware wani abu ta sauraro na sati-sati ko ta sati 2 ko a wata-wata, Wadda yake wani suggest ne na 'yan kasuwa a buɗe, musamman shi minista da zai zo na Abuja ya buɗe korafe-korafen wannan ɓangare ne na 'yan kasuwa.
Na karɓan ƙorafe-ƙorafe.
Ko da ya sama ya sa wani PA dinsa ko ya sa SA dinsa wanda ta ɓangaren sa ne za a kawo korafe-korafe na 'yan kasuwa kai tsaye, domin zai yi wahala a ce shi ƙaramin ɗan kasuwa ya je wajen director ko ya je wajen permanent secretary su saurare shi. Amma ga wani suggest box da za a kawo korafe-korafe ne na 'yan kasuwa, mu zo mu rubuta, kuma shi ya samu lokaci ya rinka dubawa duk sati ko duk wata, to za a samu abu mai yiwuwa sai ya musu, abu wanda ba mai yiwuwa ba ne ya ba su haƙuri, kuma ya rinka tuntuɓa, don gap communication din yayi yawa tsakanin mu da tsakanin hukuma. Kuma sannan uwa uba shi mataimakin shugaban kasa, Alhaji Kashim Shettima, tunda an ba shi shine head of economic na ƙasa, tattalin arziki na ƙasa, to kaga akwai chance wadda zai ɗauko 'yan kasuwan nan ya sa su a ciki.
Kwarai da gaske.
Musamman ɓangaren ne, kaga mu ne muke boosting economic na ƙasa, muke tura economic din ƙasa ya gudana. Haraji da sauran abubuwa mu ne muke tura. To kaga idan shi ya kasance ya buɗe wani window wadda zai samu ya tuntuɓi 'yan kasuwan nan kai tsaye, to kaga alhamdulillah kakanmu ta sanke ya sanke saka.
To Muna godiya, Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, tare da lokacinka da kuma amsa wannan gayyata da kai. Masu kallon mu, a nan za mu jalin zamin shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 da ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdulfatah Hassan, na kuma shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Alhaji wato Adamu wato Hassan Ibrahim, wanda yake shine shugaban ƙungiyar wato 'yan arewacin Najeriya mazauna nan birnin tarayya Abuja. Tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.